Wasu 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, duk da sulhun da aka gudanar a yankin domin dawo da zaman lafiya. Inda rahotannin suka nuna cewa 'yan bindiga sun kai harin ne a garin Kuyello, inda suka kashe mutane da dama tare da jawo tsoro da rudani a tsakanin mazauna yankin. Wasu mazauna yankin sun shaida cewa mutum tara ne suka rasa rayukansu, a yayin da wasu da dama suka samu munanan raunuka. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar harin, tana mai cewa mutum bakwai aka kashe, yayin da mutum biyar suka ji rauni. Jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da gudanar da bincike tare da ƙoƙarin kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. A inda wani labarin kuma, hukumar kwastam ta Najeriya ta bayyana cewa ta lura yadda wasu 'yan damfara ke amfani da sunan hukumar wajen yaudarar jama'a a yanar gizo. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a jiya Juma'a, hukumar ta gargaɗi jama'a da su yi taka tsantsan da masu amfani da shafukan bogi domin yaudarar mutane. Hukumar kuma ta jaddada cewa ba ta gudanar da sayar da kaya ko ɗaukar ma'aikata a hannun wasu kafafe na intanet. Tana mai shawartar jama'a da su tabbatar da sahihancin kowace sanarwa kafin su amince da ita. Wannan shine rahoton da kuka samu daga Asra 24 TV. Ku kasance da mu domin jin sahihan labarai tare da ni, Rahma Kabir Ibrahim.